Ɗan wasan kwaikwayon da muke so mu yi display ne, so kan wasan kwaikwayon "Ka kira ni, ni kuwa zan ansa ma." So muna da iyali guda biyu. A cikin iyali guda biyu da muke da shi, ɗayan iyalin ɗin su ba su yadda akan cewa in sun kira Allah zai ansa musu ba. So ɗayan kuma sun ɗan so su ba da gaskiya akan cewa to, in mun kira Allah zai ansa mana, amma matan ɗin da yaron su kuma ba su yadda ba akan cewa in an kira Allah zai ansa mana. So amma kawai ya zamanto suna bin baban ne da shike shine mai gidan ɗin. Praise the Lord.
Mama fa kina gaya ma baba fa ni church nan fa ni ban gane ba fa. Kullum kullum kawai sai church.
Yanzu wannan iyali ne wanda sun yadda akan cewa in sun kira Allah zai ansa musu.
To, uwar gida, lokaci ya yi fa, za mu tafi church. Junior, ku tashi da mamanka, za mu tafi church.
Kai baba, ka duba yadda nake fa, sai in je church haka? A ba zai yi ba. Baba, ka duba fa. Ya kake so a ganni kenan?
Ubangiji Allah zai tanada mana.
Ni na gaji da maganan ka na kullum, Ubangiji Allah zai tanada, har yaushe? Muna zuwan church kowane rana, story mu baya canzuwa. Ni na gaji o. Yaushe Allah na zai ansa addu'an mu ne? Ni na gaji ni kam. Wallahi ni na gaji.
Ubangiji Allah baya karya, kuma duk wani abin da ya faɗa zai ansa, kuma zai cika mana.
Har yaushe? Tun na aure ka har zuwa yau Allah bai ansa addu'anka ba. Gashi
Idan mun duba labarin Sarah cikin Littafi Mai Tsarki, ta jira har Ubangiji ya ansa rokonta.
Ni na gaji da jin maganan nan ba yau ba.
Lokaci ya yi, mu tafi church, mu tafi church.
Yanzu suna kan hanya za su je church.
Hallelujah. Ubangiji ya taimake mu.
Amen.
Bari mu yi waƙa tare don mu ɗaukaka sunan Ubangiji. Mun gode Allah, mun gode Yesu, mun gode Ubangiji, hallelujah. Mun gode Allah, mun gode Yesu, mun gode Ubangiji, Hallelujah.
hallelujah. Amen.
Ubangiji ya taimake mu.
Amin.
Bari mu buɗe daga cikin kalmar Ubangiji, inda za mu samu wurin da Allah yana yi ma bayinsa magana a lokacin da suna cikin wani yanayi. Ya yi ƙoƙari ya ƙarfafa su akan cewa su ba da gaskiya gare shi, zai amfani da su. Su kira shi kuma zai ansa masu. Mu buɗe cikin littafin Irmiya Sura 33 aya 3 nan, mu duba. Irmiya Sura 33 aya 3, wanda ta ce, "Ka kira ni, ni kuwa zan ansa maka, zan kuwa nuna maka manyan al'amurai wanda baka san komai game da su ba." Allah yana ƙoƙarin magana wurin nan domin mu masu bi ne mu fahimta. Za ka iya bin Allah, bai zamana kan cewa bi naka ba za ka kira Allah ya ɗauki lokaci kamin ya ansa ba. Zai iya amsa maka a yalwa lokacin da ka kira shi, zai iya kuma sa ka ka jira zuwa gaba kamin ya ansa maka. So a cikin bi ina ƙoƙarin in sa iyalanmu a ciki akan mu zama da dauriya. Kada mu zo mu sa kayan duniya a ciki yadda muna nema da sauri, sauri, sauri ya samu, mu samu bakinmu. So the major thing a nan shine littafin yana ƙoƙarin gaya mana kan in ka kira sunan Allah, in bai ansa yanzu ba, kada ka gani kamar ba zai ansa maka ba. Lokaci na zuwa, in lokacin abin da ka buƙata ya yi ma, Allah zai baka abun. Bari Ubangiji ya sa mu fahimta a cikin sunan Yesu.
Amin.
Bari mu yi addu'a. Uba, mun gode, karɓi godiya a cikin sunan Yesu.
Amin.
We bless you for your answered. Amen.
Amen.
Na wuni ne, Ya aiki?
ya wuni lafiya? Lafiya kalau.
Ya iyalinka?
To, mun gode Allah.
Sannu sannu fa.
To.
Yawwa.
Mu koma gida.
To, yanzu dai mun ga iyali waɗanda su sun ba da gaskiya cewa in an kira Allah zai ansa mana. So a taƙaice dai yanzu za mu ga ɗayan iyalin da su ba su ba da gaskiya akan cewa in ka kira Allah zai ansa ba.
Kin ga 'yan church?
Na gan su kam. Ba kalle su kamar maroka ba. Kai, gaskiya abun tausayi.
Kai, ina ga mutane kamar za su je kalan
gyaɗa. Kar su raɓa mana talauci don Allah.
La ilaha. Wallahi ɗayan kamar tonon gwaza ya fito.
Abun dariya na gaya maka.
To ke, bari in gaya miki.
Abun ya ban tausayi.
A gidan nan ba church.
Ina zan je?
Don ni ban shirya wani maganan talauci ba.
Ai ni ba inda
Ban je ba, na ci na sha. In ma kina tunanin hakan, gaya miki nake saboda a kiyaye gaba. Na dai ba dai a gidan nan ba.
A'a, ni ba zan je ba.
Don in kika jawo wani abu, tura ki zan yi.
Ba zan yarda in je ba ma.
Saboda akwai su.
Na isa. Kana son zama kamar irin su ne?
Ki ma bi su.
Bayan muna ci muna sha.
Kin dai gan su ai.
Haba dan Allah, ban yarda ba wallahi.
Ko masu tallan rogo Albarka. Allah, zo mu dan zaga ta beach ɗin nan. Shege kuɗi. Ya Allah.
Ba ruwansu da zuwa church, ba ruwansu da komai. Su sun yi believing ko ka kira ko baka kira Allah ba, su dai komai zai working normal.
Mama, ni ki gaya ma baba fa, ni ina jin yunwa fa. Tun da safe fa, ban ci abinci ba, ki duba yadda nake fa. Ni gaskiya church nan ma fa, sai hankali fa. Gaskiya zan canja fa.
Har yaushe za mu tsaya muna gaya mishi ne, yana faɗa mana Allah zai Mun yi azumin dole tun shekaran jiya ban ci abinci ba har yau.
ansa. Kullum, kullum sai church, wai Allah zai ansa.
Ni na gaji wo, na gaji da zuwan church nan wo. Aha.
Kar ku manta fa, Ubangiji Allah baya yin magana sai ya fasa.
Har yaushe, har yaushe Allah zai ansa addu'a?
Ubangiji Allah zai tanada mana abun biyan buƙata.
Ni na gaji. Ka fita ma, ka ishe mu, ka fita, za mu yi shawara da yaro na.
To shikenan, na bar ku.
Mama fa, ina jin yunwa fa. Kin san baba dai kam shi church, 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 ni ban gane ba. Ina gani kamar pastor na yana bashi wani abu fa.
Ina ka gan abin da pastor din ya bashi? Kullum pastor na wa'azi, Allah zai ansa addu'a. Allah, pastor din ma baya, Allah kamar Allah ma baya aiki ma.
Ba kya gan yanda shi ma pastor yake ne? Mama, ni dai ina jin yunwa.
Maman da yaron sun fara tunanin canja mind nasu.
Zan fita, zan fita in je gidan wa'ancan mutanen.
Masu kuɗi nan ba?
Eh.
Kin ga yanda suka wuce mu kuwa?
Suna mana dariya, suna mana gori saboda ba mu da komai. Mun zauna muna bin Allah da baya aiki.
Je ki same su.
Kar ka damu, bari in je in dawo.
At least mu jiga ko ba shuga.
Ba komai. Salamu alaikum. Ina wuni? Lafiya, gajiya. Na zo. Sannu fa.
Ya haka kuma to?
No, ba za ki gane ba.
Dan Allah dan zanna.
No, kar ki damu.
Ban gane ba.
No, kar ki damu. Ni da ke ai ba ɗaya ba ne, kin fi ƙarfi na ai.
Ina ji, ban labari.
Gaskiya ni, gaskiya mijina na ban ciwon kai. Kullum shawara, mu je church, mu je church, mu je church. Allah zai ansa addu'ar mu, Allah zai ansa kiran mu. Ni gaskiya na gaji wo. Kuma ga ke da mijinki ba church ba, ba Allah ba, ba. Ni gaskiya rayuwanku na ban mamaki. Shi yasa na zo ko za ki buɗe min hanyar da zan bi ni ma in zama kamar ki.
Da kun je church ɗin kan Yesu bai ba ku abinci ba ne?
Ina ki, da ya ba mu ai da ba haka za ki gani ba, ki kalla mana, ki kalla.
To, sai bari in baki shawara. Idan kika je gida, wallahi kar ki bar shi. Ki dinga masa reni, idan ba zai ji shawaran ki ba, kar ki bi maganan shi.
Ai kin bani shawara mai kyau.
Kar ki yadda, bari in gaya miki, je ki sha kume sha wuya da kike ce shi baya ji. Ki kalle mu wani, mu ba mu zuwan church, ba mu komai, ba ki kalle mu ba.
Allah na gani, na gani mama na.
Kar ki yadda fa, kar ki je church, bari in gaya miki. Kullum addu'a na me, mu ba mu ya ki kalle mu ba.
Na gode.
Ita ta ba da gaskiya ba tare da ko ba da biyayya ba za a iya samu kayan duniya wanda za a biya
buƙatu. Ina babanka yake?
A Mommy Junior, sannu da zuwa.
Ba Mommy Junior yau o.
A'a, yaya haka?
Ba Mommy Junior mi.
Lafiya kalau.
Ba Mommy Junior yau na, yau na ko kai.
A ina kika fito ne?
Ina na fito, ina ruwanka da inda na fito?
To yaya haka, Mommy Junior?
Allahnka bai ansa maka ba ina.
Allah Ubangiji zai ansa.
A yaushe?
Zai tanada mana.
Ni da yaro na mun riga mun
making decision. Kar ku manta lokacin, kar ku manta wannan Job, lokacin da yake cikin tsanani bai manta da Allah ba.
Kar ka sake mun magana.
Ubangiji Allah zai ansa wannan roƙonmu.
Ka ji da Allahnka na daga yau.
Ubangiji Allah zai ansa roƙonmu. Komai tsanani Allah yana nan.
Kai kaɗai zaka na zuwa church.
Ubangiji zai ansa mana roƙonmu.
Har yaushe?
Kar ku manta da Zakariya da matan shi da tufansu, Allah ya ansa roƙonsu.
Church ba, mun gaji, ka je kai kadai.
Junior, ka zo mu tafi church, mamanka ta ki.
Ita da yaronta ba za su je church ba, sun canja mind nasu. Domin Allah baya ansa musu, suna kira Allah baya ansa musu, so sun canja mind ba za su je church ba.
To, ya Ubangiji.
Shi kaɗai zai je church.
To, ka ce dai in bi ka, kuma ka ce za ka cika alkawalinka.
Shi ma fa ya so ya canja mind nashi.
But this is very difficult. Anyway.
Hallelujah.
Amen.
We Bless you, bless God for this opportunity. Mun sake dawowa gaban Allah, bari sunan shi ya karbi godiya a cikin sunan Yesu.
Amin.
Ba da batan lokaci ba, bari mu yi shiga cikin maganan Allah sosai, mu sake bincike, don shi ne yana ba mu sama zato akan cewa Allah yana nan kuma zai yi abubuwa. Mu bude cikin Tesalonikawa ta ɗaya Sura 5 aya 18 nan. Ya ce a yi godiya koyaushe, ko a bakin kura ka samu kanka, ka gode wa Allah. Ya nuna kan cewa ko yaya talaucinka yake, ana so ka gode wa Allah. Domin in mun sake dubawa a cikin kalmar shi ne ya sake ce mana kan a cikin godiya da muke yi zai yi hanyoyi ya biya mana bukatu. I hope za mu iya mu ba ma Allah wannan lokaci na godiya, mu gode mashi sosai, kuma mu sake kira sunan shi. Domin ba za ka gode wa Allah kawai haka ba, sai ka kira ta wurin shi, kuma ta wurin addu'a ne za ka kira shi. So by the time da kana da wancan zeal, Allah zai yi abu mamaki a rayuwanka. Na ba da gaskiya kuma Allah yana kan amfani da aiki da tunawa kuma da irin mutanen da suna ba da gaskiya cikin aikin shi. Ubangiji ya taimake mu. Mu yi addu'a.
Amin.
Lord, we thank you for the words. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Dan uwa, ina wuni ne?
Pastor, ina wuni?
Ya ne, ya gajiya?
Ba lafiya.
A'a, ba lafiya kuma na ga yanayinka ya canju fa. Ina iyalinka ne?
Pastor, ka bari kawai.
A'a, me ya faru? It is well with you.
Pastor, abun ya lalace a gidana gaba ɗaya fa.
Yana so ya canja mind nashi, amma pastor yana karfafa shi.
Ka ga iyalina ba ma ci, ba ma koshi, ba ma sa kaya, ka duba takalma na.
A'a, baka ji Baka ji kalma ba ne?
Ka duba rigan da na sa.
Ba da
To, pastor, har yaushe ne? Yanzu ban da iyali, na rabu saboda magana Allah.
Kada ka damu.
Kai kuma ci gaba da ce mini Allah zai yi, Allah zai, to yaushe Allah zai yi?
Kada ka damu, Allah da ya yi baki bare abincin baku bare gagare
shi. Ai mun ba da gaskiya ga Allah, amma yanzu haka ni gaskiya ina karaya.
Littafi ta nuna Wanda ya jure har matuka shine zai samu rawani.
Ni ina karaya gaskiya. Rabuwa da iyali.
Jurewa, kai da iyalinka za su dawo wurinka, Allah zai amsa addu'anka rana ɗaya.
Rabuwa da iyali yana da sauki ne? Na zo na yi aure da 'ya'ya, rana ɗaya kawai mu zo mu rabu saboda maganar Allah.
Ka kara
Pastor, ina gani fa zan yi lissafi akan maganar ka nan.
Ka kara juriya, Allah ne ya yi ku duka. Ka kara juriya, Allah zai ansa addu'anka, zai ansa, zai canja labarinka.
Nufinka kenan in kara zuwa church?
Ka kara zuwa, Allah zai canja labarinka. You are blessed.
To.
You are blessed. Ka gaida iyalinka sosai.
To, in har za su amsa kenan. To, sai an jima.
So yanzu za mu ga Pagan ɗin zai je office. A office nashi kuma an yi sata.
Allah. Sha giya mu ci mushe, aljanna na mai rabo. Shegiya naira. Come on. Uwar gida.
Na'am.
Ke baki tashi ba ne, AC-n bai ishe ki ba?
Ka bari kawai, abun ba sauki.
Kin tashi kuwa? Ya aka yi? Ni na gama shiri zan je office, na ga text na ogana kuma na ɗan yi latti.
Dama batun abincin ne ai.
To, kin gama ne?
A saura kaɗan, ko za ka je ne?
A'a, zan je sai na dawo, kar ki ɗaga hankalinki. Kwanta, amarya ba ta laifi ko kin daki, ina gaya miki uwar miji da taɓarya.
So a office nashi an yi sata, an tura mishi, ogan ya tura mishi text, so shi bai je ba. Yanzu in ya je office ɗin zai je, shi kuma za a kore shi a aiki.
Ha. Wato yaron nan yanzu ya fara mai, ya fara sheki. Har na tura masa text, what's the time now? 10 o'clock AM. Zai zo ya same ni. I will sack that guy today. I will sack him. Come and meet me.
Morning, sir.
Morning, kill you there. Have you not seen my text?
Sir, I've seen.
Baka ga text ɗina ba?
Na gani.
Na tura maka text and na rubuta maka komai that office naka da muna ajiye important things namu a ciki, an zo an fasa an yi sata.
Hey,
ina tunanin like kaman kai ne ka turo su zo su ɗiba ba?
Thunder, thunder.
Ai,
na rantse ba abin da na sani a kai.
Kar ka kira mini wani thunder. I have already made up my mind that today I will sack you. Today I will sack you. Abeg, stand up, Joe. Stand up. Tashi. Tashi, tashi, tashi.
Dan gyausin.
Tashi.
Dan kudurar na ya tan.
Abeg, shut up. I'm talking, you are talking as if you are the boss.
Sorry, sir. I'm sorry, please.
Drop my car keys.
Please. Yeah, watch me.
That car that I give you, drop it for my table. And gida da kake zaune a ciki, I don't want to see you near to that house. I just only give you 1 week to come out from that house. I don't want to see you. Get out from my office. Rubbish.
Ni na ja, ni na ja, ni na ja, wallahi ni na ja.
Me ya same ka?
Kar ki ban haƙuri, kar ki ban haƙuri.
Gaya mun mai
Ki bar ni kuka na, ki bar ni kuka na, ki bar ni kuka na, ki bar Wayyo, ubana, wayyo, ubana, wayyo, mun mutu mun lalace, mun mutu mun lalace.
Me ya same ka ne? Kuka kai idan baka gaya mun ba.
No car, no house, everything zero.
Ni ma bari iya ba fa.
An yi fashi, an yi fashi, an yi fashi, an fasa ofis, wayyo na lalace, na fita na kare, wayyo uwana, wayyo kakana, wayyo abokin babana, wayyo kawayena, wayyo Allah.
Yanzu yana kuka, bai da wani hope kuma. Gidan da yake an karɓi makullin, motocin da yake tukawa duka an karɓi makullin duka. So yanzu nan za mu ga inda Allah zai ansa ma, za mu ga yadda Allah zai ansa ma masu kiran shi.
Yawwa. Pick my call now, pick my call. Hello, Baba. Yaya gajiya, ya aiki? Ya fama da jama'a? Yaya ministry?
To, mun gode Allah, muna turawa fa.
Ai, sannu sannu fa. Na zo town wani rana, na zo na visiting church ɗinka. Sai na observing kamar akwai wani a gidanka. Ko yana zama a gurin ne, ko ya ne, ranar na kuna ɗan discussing. Wai, Okay, okay.
Yana zuwan church nawa dai.
Hashimu mai riga ɗaya ne ake cewa ne, ko ya ne?
Haka an ba shi suna ƙauye fa.
Allah Allah sarki.
Baya canja kaya jiki.
Na ga kamar har shi da iyalin shi ma sun ɗan samu misunderstanding saboda irin wannan abubuwan. To, ba dogon labari ba ne, Baba, wato labari ne mai daɗi.
Okay.
Ina buƙatar ma'aikaci ne guda ɗaya a kamfanina.
Ma'aikaci ko?
Eh, in dai shi wannan zai ɗan iya rubutu da ɗan iya karatu, ina ga ba wani matsala, za a sa shi kawai ya ɗan manage.
Wancan Mr. Samuel kan ka manta da shi, ba iya karatu ba.
Ko?
Wanda yana da masters a accounting. Ya karatu sosai.
Haba.
Kawai.
Baba, abin da nake buƙata a ofisin kenan.
Wow.
Eh.
Wow, this is wonderful.
Yanzu ka turo mani namban shi.
To, ba damuwa.
Yawwa, ina so mu yi magana da shi yanzu yanzu.
To, ba damuwa.
Yawwa, yawwa, yanzu yanzu.
That's why I say that God answer prayers. Ka gani mutumin nan. Yanzu za a canza mashi suna mai riga ɗayan nan fa. God, let me just send the number to him. Let me call Mr. Samuel first. Hello, Bro Samuel.
Hello, sir.
Yaya ne, ya kake?
Lafiya kalau, sir.
Ya iyalinka?
To, mun gode Allah yau.
Sun dawo wurinka ne ko sun koma inda suke dama?
Har yanzu fa ban gansu ba fa tun lokacin.
To, kada ka damu, it is well, it is well.
To, na gode, sir.
Akwai Alhaji Tunde wanda ya zauna a Dubai sosai nan.
Okay.
Ya ce in tura mashi numban ka, amma labarin ba na so in baka, ina so ka ji daga bakin shi.
Okay, sir.
Na gama gaya mashi labarinka, amma ya ce yana da uzuri wanda zai baka mai kyau alfarma.
To, shikenan. Na saurara.
Ina ga kamar Allah ya ansa addu'anka.
To, Yesu ya fara aiki kenan.
Eh, zai kira ka yanzu yanzu.
To, shikenan.
Thank you. Okay. Take care.
Tun da namban na shigo, bari in kira mutumin nan.
Hello.
Hello, Malam Samuel.
Sir, na ga new number.
Ya kake, ya aiki? Baba bai gaya maka Malam Tunde zai kira ka ba?
Oh, yes, yes, yes. Ya ce wani yana neman layi na.
Yawwa, to Allah ya haɗa mu.
To.
Based on yanda na ziyarci church na babanka, sai na ga kaman kana ɗan cikin problem.
Okay, sir.
Sai ya kasance kuma mun gama magana da baba, ya gaya mun komai a kanka.
Okay.
Eh.
I hope ban yi barna ba.
A'a, babu komai, babu komai, labari ne mai daɗi.
Okay, okay.
Ya kamata ma ka ɗan yi murmushi ka sha ruwan sanyi.
A hakan?
Eh. Na ji wai kana da masters a accountant.
Haka, sir, haka, haka.
That means you can read very well, you can write very well kenan.
Yes, yes.
That's good.
Na gode, sir.
Ka san nan Eko Hotel ai?
Yes, yes, yes.
Yawwa, to daga wurin idan ka zo daidai gurin, zan turo boy ɗina zai zo ya ɗauke ka.
Okay, okay.
Yawwa, akwai wani kamfani na a gurin, za ka resuming aiki gobe-goben nan.
What?
Kwarai. Za ka resuming aiki gobe-gobe. Sa'an nan akwai miliyan 50 da yanzu zan tura maka right away.
Hallelujah.
Wanda za ka ɗan maybe transport ne ko ka ɗan sha ruwa kafin ka zo. Sa'an nan akwai mota wanda za a baka kana ɗan gurgurawa kafin nan da komai su ɗan yi daidai. Sa'an nan akwai gida kuma wanda kowane staff ɗina idan zai aiki da ni nakan ba shi gida. Akwai accommodation, wannan akwai shi.
Duka mini?
Idan ka zo office za mu yi wannan.
Duka nawa, sir?
Kwarai, naka ne.
Hallelujah.
I will be expecting you tomorrow.
Hallelujah. Jesus has done it for me. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yanzu matan shi da yaron za su shigo.
Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Baba, me ya faru?
Thank you, Lord. Thank you.
Me faru? Me faru? Yi sauri. Me faru?
Ai kun bar ni da cewa Yesu nan baya ansa addu'a. Ina da miliyan 5, ina da gidaje, ina da motoci. Hallelujah!
Mama, Yanzu na zama big boy.
God is good. God is good. God is good. God is good. God has done it for me.
Glory be to God.
God has done for me. God has done it. Come here, come here, come here.
Ka ga wannan? Shine last kenan. Baba.
Hallelujah.
Congratulations, Baba.
Congratulations.
Baba.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mun gode Ubangiji.